إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin ci gaban wannan bahasi wanda muke gabatarwa, musulunci da rayuwa. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake bamu wannan dama ɗin. Muna ƙarƙashin bayanin ni'imomi guda biyar wanda Almawardi ya kawo a cikin littafin shi Tafsir Almawardi. Ya zo mu da ni'imomi manya-manya wanda ya kamata mu zamanto suna a cikin luranmu, a cikin hankalinmu, kar mu canza su, don Allah subhanahu wata'ala muna canzawa, to shi ma yana da haƙƙin ya canza. Gaba ɗaya sai ga rayuwa ta zo ta taɓarɓare, ta lalace, marasa menene yasa ta lalace, me yasa ta taɓarɓare, alhali daga cikin ayyukan da muka aikata ne, daga cikin abin da muka aikata ne. To mun zana ni'imomi har guda huɗu. Yanzu muna cikin ni'ima ta biyar wadda ya kamata mu yi bayani a kanta. Yake cewa ni'ima ta biyar ita ce ni'imatul irshad. Allah zai ci gaba da kawo mu shirya, ya zanki gwada mu hanya wadda take mai kyau, don saboda ka shedan ya zo ya yaudare mu ko maƙiyanmu, sauran maƙiyanmu wanda mun taɓa ishara a kansu cikin darasi wanda ya gabata, mutane ne, aljannu ne, nafsi ɗinmu ce, wato ranmu kenan, ita ce za ta nuna mu abubuwa wanda suke ba su ba ne. Mu yi dibin ita ce hanya madaidaiciya, a shi ba ita ba ce hanya madaidaiciya. To Allah zai ci gaba da gwada mu cewa wannan ba ita ba ce hanya madaidaiciya wadda su waɗannan maƙiya namu suke gwada mu. Ba zai gaji ba game da gwada mu wannan hanya ɗin. Allah zai ci gaba da shiryar da mu, ya kama hannayenmu akan hanya madaidaiciya wadda yake so, har sai mun cika da imani, mun samu yarda shi, a ƙarshe mu samu aljanna shi. Allah zai ci gaba da yi mun wannan ma daman mu ma ba mu canza ba akan miƙa wuya zuwa gare shi, mu miƙa wuya zuwa ga Allah cikin dukkanin al'amuranmu. Ko da wata ijarba ta zo, don Allah subhanahu wataala ya ƙara mu daraja, ya ƙara mu ɗaukaka, to mu dai miƙa wuyanmu ga Allah subhanahu wataala. Da jarabawa ta zo, mu miƙa wuyanmu ga Allah subhanahu wataala, ma'ana mu miƙa komai namu, mu ce Allah ya isa akan yi mu komai kuma zai iya. Kar mu kai buƙatar mu zuwa wani. Hakan yana sa Allah shi ma ya canza daga shiryar da yake mamu, akan kyautatawar da yake mamu, har mu gane ga hanyar da yake so. Shi ya sama da dama daga cikin musulmi suke yin nisa daga Alƙur'ani. Me yasa? Saboda miƙa wuyanmu ga Allah subhanahu wata'ala ya yi rauni. Shi yasa idan ma an ce mu ga Ƙur'ani shine shiriya, shine rayuwa, mu zo mu koma gare shi, gani muke kai mi ke da kwai yanzu cikin Ƙur'ani? Duk abin da ke da kwai da ɗaɗɗan abu ne, ya jima. Mu yanzu wani abu muke so sabo. Kun ga wata kala ta yaudara ta shaiɗan yana nan yana gwada mu cewa Alƙur'ani ai ba littafi ba ne wanda ya isa yi mu komai.
Alhali yaushe littafin Allah zai kasa akan tabbatar mu da abin da yake daidai? Yaushe Alƙur'ani zai kasa akan haka nan? Alhali mun faɗa, mun ƙara faɗa cewa mu tuna mu junanmu, mu tuna mu junanmu baki ɗaya cewa littafin Allah fa ne. In ka ce littafin Allah, ka ƙare magana, ka ƙare magana. Ka ce ga wanda shi ne ya san rayuwa, shi ne ya san komai. Saboda haka ita ma wannan ni'imar ta shirya, ta daidaita al'amuranmu, a kama hannayenmu a kan siratul mustaqim, wanda shaiɗan ya alƙawalin sai ya samu canza, sai ya batar da mu daga wannan sirat ɗin, ya gwada mu wani sirat ɗin, ya ce mu ai shine hanya madaidaiciya. Wanda ya sha alƙawali sai ya yi haka nan, to Allah subhanahu wataala ba zai bar shi ba, madaman mun ci gaba da miƙa waya ga Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce ni'ima ta biyar wadda Almawardi ya kawo a cikin tafsirin shi. A nan muke kawo ƙarshen ita wannan aya ta biyu, wadda tana da muhimmanci, tana da maganganu a kanta sosai, amma a nan muke takaita bayanin da ke gare ta. Za mu shiga cikin aya ta uku, wadda ita ma muna fahimtar kamar irin waccan ma'ana ɗin na ga aya wadda ta gabata. Ita ce ayar da Allah subhanahu wata'ala ke cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, a cikin suratul Ra'ad. Bayan ya faɗa cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, sai ke cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da mu cewa akwai wata babban ni'ima wadda ya mamu, ita ce ta mala'iku na musamman wanda suke tare da mu, suna kare a gaba gare mu, a baya gare mu, a duk inda muke suna tare da mu, suna kawo mu kariya. Wanda sunan waɗannan mala'ikun hafizin a wani wuri a wata aya. A nan wurin yana cewa mu'aqibatun, mu'aqibat, wanda suna tare da mu, suna kula da mu, suna kare mu daga duk wani sharri. Ashe dan uwana, baka taɓa samun kanka wata rana za kana shirin haɗa cikin wani haɗari, sai ga Allah subhanahu wataala ya tsame ka, sai Allah ya kawo maka kariya. Baka taɓa ganin wasu sun yi mummunan rauni, amma ka samu wani shi bai yi wannan raunin, alhali tare da su yake. Sun haɗa cikin wani haɗari, ka gani shi bai faɗa ba, sakamakon shi bai canza alƙawali na Allah ba. Sai ga wannan ni'imai tawaga kariyar da Allah subhanahu wata'ala yake bashi tana nan. Saboda mun faɗa cikin wata aya cewa muna da maƙiya sosai, amma Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da kare mu, kuma zai ci gaba da ba mu taimako a kansu. Amma idan ba mu canza daga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mun ba, ko ba mu canza daga ayyukan da ya kamata mu yi ba, to za ka samu mutum daga cikin mutane su haɗa dukkansu cikin haɗari, amma sai mutum ɗaya ko mutum biyu wanda shi bai canza ba, sakamakon rashin canji shi za ga samu Allah subhanahu wata'ala ba zai canza mashi ba. To a nan ma Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai waɗannan wanda suke ba mu kariya. Ku diba ni'imomin Allah subhanahu wata'ala wanda ba su ƙarewa. Shi yasa Allah ya ce ko mun ce mu ƙilga, ba mu iya ƙilga su, har kariya ake ba mu, tana tare da mu, mu sani ba. Shi yasa in muna neman wata ƴar ƙaramar ni'ima a wani wuri, idan ba mu samu, gani muke Allah subhanahu wataala ya manta da mu, ya walakanta mu, ko bai san mu, saboda bai ba mu wani abu ba na duniya, wani ɗan abu ɗan kaɗan wanda ba komai ba ne. Mun manta da ni'imomin da suke tare da mu masu yawa wanda ba mu iya ƙilga su. Wani lokacin sai in mun rasa su ne za mu gane a ashe muna da su.
Allah hannayen da ya mamu, wanda kullum muna ɗauka abubuwa muna ayyuka da su masu yawan gaske, ba mu san da ni'ima ba ce. Sai ka ɗan ji ciwo ga hannun nan naka, sai gani in ka kasa yin wani aiki sai kai mamakin ga wani aiki wanda bai kai bai kawo ba, yanzu hannunka ya kasa shi. A wani lokaci kake gane ashe muhimmancin hannunka ko muhimmancin hannayenka, haka nan ƙahuwa, haka nan idanu, haka nan wannan ɓangare na jikinka kenan. Banda idan ka hita daga jikinka, ni'imomin da Allah ya kewaye da kai ga su nan, wanda kowa ba mu iya zana su, kowa ne bai iya zana su. Muna faɗa ne dan dai mu tuna maka ɗan uwana, ba mu iya ƙilga ni'imar Allah, ba mu iyawa. To ya ce ina da masu kariya na musamman wanda na aje tare da ku, suna kare ku daga duk wani al'amari na Allah wanda zai iya faruwa a wannan duniya ɗin. Wani hatsari ne, wani tashin hankali ne, kowa mene ne, Allah yana nan ya sa waɗannan mala'iku suna kamun wannan kariya ɗin. Kamar yadda Allama At-Tabatabai yana cewa ana ce musu hafizin, kamar yadda ya zo wa inna alaikum alhafizin kiraman katibin. Allah ya faɗa cewa muna da waɗannan masu kawo mu wannan kariya ɗin tare da mu a kowane lokaci, suna tare da mu. Su ma suna nan akan aikin da aka ba su, sai in Allah ya ce wannan mutanen ya canza, to kuna ya ƙyale shi, ko da wata ‘yar fatara ce wani ɗan lokaci ya ɗan gane kuran shi tukun, a ɗan jaraba shi ya ga cewa lalle lalle ashe akwai masu kare shi, shi bai sani ba. Ko da zai iya dawowa daga ni'ima ko kuma ya dawo daga saɓan da yake zo ya koma ma ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yake so ya koma ma. To a nan ne sai Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru. Wannan ni'imar da makamantan irin wannan ni'ima ɗin ba ita kaɗai ba, ni'imomin suna da yawa wanda mun yi ishara a kansu. To Allah ya ce ban canzawa, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza ba. Kun ga kamar irin waccan aya da makaranta, kamar irinta nan ya ƙara hada ta'kid, ma'ana hada ƙarfafa magana cewa inna Allah, lallai Allah, to la yughayyiru, bai canzawa, ma bi qaumin, akan abin da wata al'umma take akan ta, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai dai idan su ne suka canza akan abin da aka yi musu, akan abin da aka bar su akai, akan wannan halitta wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, wannan kyakkyawar fitra ɗin wadda ya yi musu, sai dai idan su ne suka canza. To suna canzawa, Allah yana da haƙƙin ya canza. Wannan aya ita ce wadda muke son mu yi bahasi a kanta, wadda ta zo a cikin suratul Ra'd, aya ce ta 11. To Allama At-Tabatabai bayanin da yi a kan ƙarƙashin wannan aya ɗin yana cewa wal ma'ana, ma'anar wannan ayar, daidai yake ana nuna mana kaman hutu ya zo na mutai na ƙaramin lokaci. Ina ganin mutai mu huta na ɗan ƙaramin lokaci, sai mu zo mu karanci wannan ma'ana ɗin wadda Allama Tabatabai yake sanya kawo mu ƙarƙashin wannan aya ɗin don mu ƙara fahimtar ta da kyau. Sai mun dawo daga hutu na takaitaccen lokaci.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
‘Yan uwana masu daraja da albarka, barkanmu da sake dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Muna akan bayanin aya ta 3 wadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin littafin shi mai tsarki cikin suratul Ra'd, wadda yake cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allama Tabatabai mun faɗa cewa zai gaya min ma'anar wannan aya ɗin don mu fahimce ta da kyau, saboda Kar mu canza, don Allah subhanahu wata'ala a cikin ita ma wannan aya ɗin ya ɗauki alƙawali, babu shakka idan har muka canza to zai canza. Kun ga al'amarin Allah babu wasa ciki ko kaɗan. Can ma ya faɗa cikin wata aya wadda ta gabata, da mun zo da ayoyin ne a tsari na Alƙur'ani wanda yake ga hannunmu, tun aya ta farko da muka ɗauko har zuwa ta biyu, har zuwa mana gangarowa ne ƙasa, yanzu mun kawo cikin suratul Ra'ad. Shi Allama Tabataba'i yana faɗa cewa wal ma'ana annahu ta'ala innama ja'ala hadhihi al-mu'aqibat wa kulluha bil insan yahfazunahu. Mu'aqibat ɗin nan mala'iku ne ma, ba mala'ika ɗaya ba. Suna kula ne, dukkansu suna kula da mutum, suna kawo ma mutum taimako da agaji. Shi bai ma sani ba, yana bacci ne, yana tsaye ne, ina ne yake. Duk inda za ka ɗan uwana, mala'iku suna nan tare da kai, suna kula da kai, suna tsare ka daga abubuwa daban-daban, amma kai baka sani ba. Wannan ni'imai ba mu iya gode ma Allah subhanahu wataala akan ta, ba mu iyawa. Wanda a taƙaice abin da yake so gare mu kawai, ba zan ki cewa alhamdulillah, mu zan ki godewa. Ba wani abu yake so mu yi ba sai wannan ayyuka masu kyau da yake son mu zan ki, mu bar yin ayyuka mara kyawu. Su ne abin da Allah subhanahu wataala yake so. Mana bin shi kawai, mu bi shi sau da ƙawa abin da yake faɗa. Kuma za mu samu hatta ayyukan da kaɗan kaɗan idan muna yi, in sallah ce idan muna yi da kaɗan kaɗan, za mu samu cewa mai sauƙi ce gare mu, ba wahala gare ta ba. Azumi ne, za mu samu cewa ba wahala gare shi ba, ashe mai sauƙi ne gare mu. Dukkanin ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ke umarninmu da su ba wahala ne da su ba, sai dai idan mu ne muka ɗauke su akan wahala gare su, amma ba su da wahala. Kuma za mu gani hatta abubuwan da muka saba da su wanda sun riga sun zama jininmu, muna ganin ba mu iya rabuwa da su, na daga sabo irin ƙarya ne, irin fasikanci ne, irin abin da ya kama da haka. Shi ma za mu samu Alƙur'ani ya koya mu yadda za mu raba da su a hankali. Ba a ce lokaci guda malam ka rabu da wannan abun, balantana ka ce ni ban iyawa, ba yiwuwa ne in yi haka nan. Ba abin da Alƙur'ani ya zo da shi ba ya yiwuwa ne a yi shi, ba yiwuwa ka faɗi haka. Saboda Alƙur'ani sai da ya zo mamu da yadda za mu koyi yadda za mu rabuwa da wannan abubuwan mara kyawu. In masu kyau ne kuma sai da ya zo da yadda za mu yi mu zanki koyan su, tare da cewa daman sai da ya yi mu akan fitra mai kyau muna karɓar wannan abubuwa masu kyawu. Ma'ana cikin sauƙi za mu karɓi wannan abubuwan masu kyau. Daman ko can Allah sai da Allah subhanahu wataala sai da ya shirya mu akan mu karɓi abubuwa masu kyau. Kun ga kenan karɓar abubuwa masu kyau ba wani abu ne mai wahala ba. Allah ya san bai da wahala. Shi ne abin da yake so gare mu, ba wani abu yake so a gare mu ba da yawa ba. Sakamakon haka lalle lalle ya kamata kar mu canza, ya kamata kar mu canza. Shi ne yake cewa Allama Tabataba'i dukkan wannan ni'imomin, ko mu ce wannan mala'iku wanda suke kula da mu, hafizin ɗin nan ko wasa'id, suna kula ne da mu a cikin dukkanin al'amura namu tare da mu, suna kare mu, wa yamna'unahu min an yahlik, suna kare mutum daga wata halaka kare halaka, aw ya taghayyar fi shay'in mimma huwa alayhi, ko kuma ya canza daga wani abu wanda ba shi ba, wanda ba shi ne ake son ya tsaya akan shi ba. Suna taimakon ka cikin wannan. Kun ga kenan hatta canji da za mu iya yi mu koma zuwa wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala bai so, suna taimakon mu, suna ƙoƙarin su kare mu, su ce mu wannan abu baya da kyau, ko su nuna mamu. Ka zan kishin wani lokacin ba ka san ka tunkari wani abu wanda yake mara kyau, ba ka so, ko sai ka yi niyya sai ka abin kuma yanzu ba ka so, ka zo ka canza niyyarka. Diddin kai ka faɗa ga abin da Allah subhanahu wata'ala bai so. Suna kare mu matuƙa saboda mi? Saboda li'anna sunnatahu jarat ala Allah ya taghayyar. Shi Allah subhanahu wata'ala jarat Allah ya yughayyir ma bi qaumin. Sunna Allah, tsari na Allah na rayuwa wannan wanda yayi, suna akan bai canza ma al'umma, bai canza ma al'umma ko kaɗan, sai dai idan ita al'ummai ta canza.
La yughayyir ma bi qaumin min al-ahwal hatta yughayyiru ma bi anfusihim min al-halat. Allah bai canzawa, kamar yadda faɗa cikin ayar shi. Shine wannan fassara ta wannan aya ɗin. Hali ko na mene ne Allah ba zai canza ba, na ruhi ne ko na jiki ne, ba zai canza maka ba, ma dama kai baka canza ba. Tunda canji akwai har na ruhi, ɗan uwana. Ba wai kawai na gangan jiki ba, ba wai kawai na gangan jiki ba, ba wai kawai na yanayin rayuwa ba, ba wai kawai abubuwan da muke gani ne kaɗai ba, hatta wasu abubuwan da ba mu gani Allah subhanahu wata'ala ba zai canza mun ba, dan shi ya san komai na rayuwa, har abubuwan da ba mu gani. Amma idan muka canza, to hatta su zai canza. Ka an yughayyar, Allah subhanahu wata'ala zai canza idan mi ka an yughayyiru bishukr, ashukr ila al-kufr. Daga godiya mu canza zuwa ga kafirci, mu ƙi godewa, alhali Allah ya cancanci a gode mushi, sai mu ƙi godewa. Kun ga a nan wurin bisa kan harkar godiya nake son in yi wata ishara mai muhimmancin gaske. Ita ce shaiɗan da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa shi babban maƙiyinmu ne, kuma ya ɗauki alƙawali sai ya tsaya akan siratul mustaqim, ya hana mu wannan hanya, ya ce mu ba ita ba ce, mu canza hanya, ya ruɗar da mu, ya gwada mu wata hanya daban don mu canza hanya. Dama shaiɗan ya yi wannan alƙawalin. To kuma yana ci gaba da yin haka nan. Kuma kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan dama ɗin ba dan komai ba, dan Allah ya bambance daga cikin mutane na ƙwarai da na banza. Allah ya bashi wannan dama ɗin. To yanzu wannan dama da aka bashi, me ya faɗa a cikin saraha ta Alƙur'ani, a cikin bayani wanda yake bayyana na Alƙur'ani? Me muka ji shaiɗan ya faɗa? Da Allah ya ce ya bashi dama ya yi wannan aikin, me ya faɗa cewa? Zan tsayo a kansu. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum, me ya faɗa? Ya ce shakirin. Ku duba, ku duba abin da shaiɗan ya faɗa. Ya ce sannan zan zo ma mutane, zan zo ma mutane ta gabansu da bayansu, hannunsu na damansu na hagunsu. Ma'ana zan ki zo masu ta ko'ina, in ta gwada musu abubuwan da suke mara kyawu. Zai ta gwada musu haka nan. Sai ya ce Allah, zan gwada ma bayinka hanyoyi mara kyau har sai ka same su ba masu godiya ba ne su. Ku diba babbar kalmar da ya fara faɗa. Ma'ana muna iya cewa ƙofa ta farko da shaiɗan zai fara shigo mu da ita shine ya hana mu gode ma ni'imomin da Allah subhanahu wataala ke mu, wanda ga su nan barjat tsumu tsumu muke kullum cikin ni'ima. Ni'ima Allah rahe take, lallaɓe take da mu ta ko ina, kamar yadda muka sani, ta ko ina. Amma me zai yi? Abin da zai fara raya mamu, abin da zai fara mantar da mu, ya sa mu zanki ganin ni'ima ma ba ni'ima ba ce. Ko mu ma manta da cewa ma Allah ya mamu ni'imai. Kaga mutum ya tashi daga bacci bai gode ma Allah akan baccin da ya yi lahiya lau ya kwanta, kuma har ya tashi ya sake ganin wata sahiya. Kaga mutum ya zo zai ci abinci ya manta da gode ma Allah da ya bashi wa ni'ima ɗin. Kaga mutum ya kewaya biyan bukatun shi na yau da kullum, ya samu ya ƙare lafiya ƙalau, amma kuma ya manta da Allah da ya bashi damar yin wannan aikin. Saboda haka ana nuna mani lokaci ya yi, uwana, za mu zo ƙarshen wannan darasi ɗin, sai kuma Cikin darasi na gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم.